Tirƙashi, jerin fitattun jaruman Kannywood guda biyar da suka haɗu da fushin hukuma, dakatarwa ko kora sakamakon abubuwan da suka aikata. Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu. Masana'antar Kannywood tana da dokoki, ƙa'idoji masu tsauri da aka shimfiɗa domin kare tarbiyya, addini da kuma al'adar Arewa. A yau mun kawo muku babban bincike na musamman kan fitattun jarumai da suka taɓa fuskantar kora, dakatarwa ko fushin hukuma sakamakon laifuka ko baɗala da suka bayyana a fili. Ga cikakken bayani akan kowane lamari. Na ɗaya, Maryam Aliyu Yola da Buba Gaddafi a fim ɗin Abadan. Abin da ya faru, a lokacin da ake shirin fitar da fim ɗin Abadan, an saki tallar fim ɗin trailer a kafofin sada zumunta. A cikin bidiyon an nuna tsohuwar matar Adam Zango, Maryam Yola, da matashi jarumi Buba Gaddafi suna nuna soyayya ta hanyar da ta wuce kima, inda aka nuna su suna rungume da juna tare da tattaɓa jiki a fili. Hukuncin da aka yanke musu. Fitowar wannan bidiyo ya fusata hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, Kano State Censorship Board. Hukumar ta bayyana cewa abin da suka yi keta dukkan ƙa'idojin tarbiyya, addini da al'ada. Nan take aka dakatar da jaruman biyu daga fitowa a kowane irin fim, kuma aka dakatar da ci gaba da sakin fim ɗin Abadan baki ɗayansa. Sai na biyu, Hadiza Gabon da Amina Amal.
Bello, ban nuna maka text ba.
Ka yi shiru.
Ni.
Ina zuwa, ustaz. Ina zuwa. Karanta daga nan.
Ni ne farko.
Karanta.
Salam big sis, how are you?
Dan Allah ka ɗaga murya.
Salam big sis, how are you? Hope you're good. Please, if you're less busy, I would like to see you, please. So alaikum assalam. Yana dukan ta.
Sai na dake ta.
Ustaziya.
Ai ni ya iska ce.
Ba zan hana ki hukunci.
Abin da ya faru, komai ya fara ne a watan Afrilun 2019 lokacin da Amina Amal ta ɗora wani hoto a Instagram sanye da kaya masu matse mata jiki. Hadiza Gabon ta yi tsokaci na suka a kai, wanda hakan ya sa Amal ta mayar mata da martani mai zafi, tana zargin Gabon da laifin maɗigo. Cikin fushi Gabon ta yaudari Amina Amal zuwa wani wuri na sirri inda ta lakaɗa mata duka na fitar hankali. Aka kuma ɗauki bidiyon Amal tana kuka tana neman gafara, sannan aka saki bidiyon a intanet. Hukuncin da aka yanke musu. Sakamakon sakin wannan bidiyo na wulaƙanci da cin zarafi, masana'antar Kannywood ta girgiza. Amina Amal ta kai Gabon kotu tana neman diyyar miliyoyin kuɗaɗe. Ƙungiyar Kannywood sun tsaurara wa Gabon sharuɗɗa da barazanar dakatarwa game da kiran ta babban kwamitin ladabtarwa, har sai da manya suka shiga tsakani aka sasanta su a wajen kotu domin ceto mutuncin masana'antar. Sai na uku, Rahama Sadau. Abin ya faru a watan Oktoba shekara ta 2016. Jaruma Rahama Sadau ta fito a matsayin jaruma a cikin bidiyon waƙar soyayya ta fitaccen mawaƙin salon hip hop Classiq mai suna I Love You. A cikin bidiyon an nuna jarumar tana rungumar mawaƙin tare da nuna salon soyayya na zamani wanda ya saɓa wa al'adar Hausawa. Hukuncin da aka yanke mata. Ƙungiyar masu shirya fina-finai ta MOPPAN ta ɗauki matakin gaggawa na korar Rahama Sadau baki ɗaya daga masana'antar Kannywood. Ƙungiyar ta bayyana cewa halayenta sun daɗe suna saɓa wa ƙa'idojin tarbiyyar masana'antar, sai da ta shafe lokaci mai tsawo tana roƙo da neman gafarar ƙungiyar, gwamnati da al'umma kafin daga baya aka yafe mata ta dawo harkar fim. Sai na huɗu, Maryam Booth. Abin da ya faru a farkon shekarar 2020, wani tsohon bidiyon sirri na tsiraici wanda aka ɗauka ba tare da saninta ba a lokacin tana barci ko tana shirin shiga wanka ya bazu a shafukan sada zumunta. An yi amfani da bidiyon ne domin yi mata barazana, blackmail, daga tsohon saurayinta. Hukuncin da aka yanke mata. Duk da cewa ita ce aka zalunta a lamarin, ƙungiyar MOPPAN ta sanar da dakatar da Maryam Booth na wucin gadi daga dukkan ayyukan Kannywood domin gudanar da bincike kan yadda bidiyon ya fita da kuma kare kima da darajar masana'antar a idon jama'a. Daga baya ta koma bakin aiki bayan bincike ya nuna cewa ba da son ranta bidiyon ya fita ba. Tirƙashi, lallai waɗannan abubuwa sun bar tarihi na musamman a masana'antar Kannywood. Masu kallo da mabiya shafin ma naku ra'ayin, shin kuna ganin waɗannan hukunce-hukuncen da aka yanke musu sun dace?